Hikima tana da matuƙar amfani a alaƙarmu da wasu. Ta hanyar hikima za mu iya kawo sauyi yayin da ake ganin kamar babu damar yin hakan. Ka zama mai hikima a yayin nuna wa mutane kurakuransu da kuma gyara musu. Ka lura da kalmomin da kake amfani da su. Ka nuna hikimarka ta hanyar goyon bayan hoɓɓasarsu, kyawawan ayyukansu ba munana ba, da yaba musu akan hakan. Sannan sai ka nuna musu kurakuransu cikin magana ta girmamawa. Amfani da wannan hanyar zai sa su karɓa cikin sauƙi sannan su gyara. Ta haka ka yi nasarar kawo sauyi. Amma idan baka amfani da hikima kuma ka dage wajen nuna wa mutane kuransu ko kuran wata fahimta da suka riƙa, ba tare da ka goyi bayan kyawawan abubuwansu ba, za su so su ma su binciko naka, su yi maka izgili da su, ko da kuwa 'yan kaɗan ne.